Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 25. Ina zuciyata ba ta da wani sirri bayan wanda ke a zahiri. Ke kanki kin san babu wanda nake so bayan Bilal. Bai kamata ki zarge ni da son wani bayan shi ba. Sai Mama Turai ta taso ta ƙaraso kusa da ni, ta sa hannunta ta tallafo fuskata yadda zan fuskance ta. Tausayin Bilal kike Nawara, amma asalin son yana gurin Baban Nur. Ke kanki baki san abin da yake damun ki ba a yanzu. Kina tausayin Bilal, amma ba za ki iya aurensa ba. Ƙaddarar da ta haɗa ku ba za ta iya barin ku ku yi aure ba, saboda ke makwafin rai biyu ce a gurin Baban Nur. Idan babu ke, ko da ya samu Nur, rayuwarsa ba za ta kammalu ba. Haka ma Nur, kina matsayin rai biyu a gunsa, matsayin uwa da kuma uba. Babu rabon Bilal a jikinki, shi yasa kika kasa bashi dama. Baban Nur kuma bai da rabo a jikin kowace mace sai ke, shi yasa kaddara ta sake haɗa ku. Kuma zuciyarsa ta kasa barinsa ya zama lafiya har sai ya nemo mata ‘yar uwarta. Ke ma kuma ɓarin zuciyarki yana gurin Nur da kuma babansa. Wannan yasa har gobe ba za ki iya amsa kanki a matsayin cikakkiyar mace mai ji da kanta a mace ba. Kika kasa bawa kowa damar sake aurenki, gashi baban Nur ya dawo. Wani baya auren matar wani, Nawara. Da kika auri Faruk, baki haihu da shi ba, ya mutu ya barki saboda baban Nur ya samu damar sake aurenki. Ko da kin haihu da Faruk, sai kin fito saboda kaddara ta yi niyyar haɗa ki da tsohon mijinki, Nawara. Ƙuruciya ce take cinki, ke kanki yanzu baki san abin da kike so ba. Da yanzu za a ɗaura miki aure da Bilal, da ba za ki iya zaman aure da shi ba, saboda ba shi zuciyarki take so ba. Kuma kaddara ba za ta bar ku ku yi zaman aure ba. Ya kamata ki yi tunani, kar ki aikata abin da zai cutar da ke. Tana gama faɗin haka ta kalli Inna ta ce, "Ni zan tafi, Allah ya bawa Nur lafiya." Binta Inna tai suka fita tare, suka bar ni a ɗakin ina ta faman hawaye. Ni dai ba zan bari kalaman Mama Turai su yaudari zuciyata ba. Tabbas ni dai na san Bilal nake so, kuma shi zan aura. Ba zan zargi Inna ba, domin na san bata cikin irin matan nan da ke son ‘ya'yanta su auri masu kuɗi. Amma wani lokacin sai in dinga ganin kamar saboda Jibril yana da kuɗi ne yasa take son shi, duk da kasancewa Bilal ma ba talaka ba ne talak. Yana da aikinsa kuma ya yi karatu, sannan familinsa suna da rufin asiri. Amma zuciyar Inna ta fi karkata gurin Jibril. Motsi Nur ya sake yi a karo na biyu har yana ƙoƙarin buɗe idonsa yana motsa hannunsa. Momi, na yi saurin share hawayena na kama hannunsa. Na'am Nur, sannu kaji? Momi, da zafi, sun ji min ciwo sosai. Ƙyale su, Allah ya isar maka, Allah kuma ya baka lafiya. Ya kalle ni da idanuwansa da suka yi fari sosai, sai kuma ya kalli gefe na. Momi, na yi mafarkin babana ya zo nan. Gabana ya faɗi. Wane baban naka kuma? Wanda ya rasu. A jiya zuciya na sauke. Wanda ya rasu ai baya dawowa Nur. Mafarki kawai kai. Na shafa kansa sannan na miƙe na fita don kiran likita. Jibril. Da taimakon Allah ya isa gida, zuciyarsa ta yi masa mugun nauyi. Ko fakin ɗin kirki bai yi ba ya fito ya nufi main house ɗin, jiri na ɗibansa. Yana shiga falo ya faɗi a bakin ƙofa yana tari a wahalce. Gubar da ya taɓa ci ta taso masa ta haɗu da dattin koken wanda yake cikin huhunsa. Ai kuwa sai aman jini. Har idanuwansa suka canza kala kamar ba zai rayu ba. Gashi falon babu kowa sai shi kaɗai. Tun yana iya gani har ya koma gani dishi-dishi. Sai kuma numfashinsa ya soma nisa, hankalinsa ya ɓace ɓat. Ko da ya farka an ɗora masa ƙyalle mai sanyi a saman kai, yana kwance saman kujera. Siraj ne a zaune kusa da shi, sai Zinatu ita kuma tana fuskantarsa, fuskar ta ɗauke da tausayinsa. Yunƙurawa ya tashi zaune, sai ta yi hanzarin miƙo masa ruwan gora mai sanyi ya karɓa ya sha. Yaushe kuka shigo? Tun ɗazu, gashi har an yi magariba kana sume. Zinatu ce ta gyara gurin, kuma da taimakonta muka ɗora ka a saman kujerar nan. Cewar Siraj, sai Jibril ya tada kai ya kalle ta ya ce, Na gode. Ba komai, Allah ya sawaƙe. Ni zan je gida. Ba za ki bari na sauke ki ba? Ta kalli Siraj da ya yi magana sannan ta ce, No, zan je da kaina. Ya kamata a ce daidai wannan lokacin ina gida. Ka kula da abokinka dan Allah. Daga haka ta ɗauki jakarta ta rataya ta fice. Shi kuma Jibril ya yunƙura zai tashi, ƙirjinsa ya masa wani irin mugun suka. Hakan ya sa shi saurin komawa ya zauna yana ‘yar ƙara. Siraj ya dafa shi yana cewa, Ka bari ka ƙara huta mana. Jibril, kana matsawa kanka da yawa akan yarinyar nan. Direbanka ya faɗa min ka bi bayanta, sai kuma na zo nan na same ka a cikin jini.
Ka riƙa sassautawa kanka don girman Allah. Ina tausayin halin da kake ciki. Jibril ya kalle shi irin kallon nan da shi kaɗai ya san fassararsa. Me yasa ka ce min bani da ɗa da Nawara bayan kuma ina da shi? Siraj ya haɗiye yawu da ƙyar. Wani irin kana da shi? Ban fahimce ka ba. Na ga ɗana. Na ga ɗana da idanuwa na Siraj, ɗan da na haifa ni da Nawara. Me yasa za ka ɓoye min? To ni wace riba zan ci idan na ɓoye maka? Me zai sa na ɓoye maka? Amma ka tabbata ɗanka ne? Ɗana ne. Jinina da nashi iri ɗaya ne. Kamata da tashi iri ɗaya ce. Da ba a kaɗe shi ba, da ba zan samu ganin ɗana da wuri ba. Amma abin nan ya bani mamaki. To gaskiya akwai wani abu a ƙasa. Domin wanda na sa ya min binciken ba zai min ƙarya ba. Kuma shi ya faɗa min Nawara ba ta da ɗa ko ɗaya. Sai dai idan mutumin ɗan uwanta ne, ita kuma ta nemi ya ɓoye mana hakan. Ta ya za ka yi bincike kuma ka nemi ɗan uwanta? Ɗan ina ne mutumin? Ɗan unguwarsu ne, amma abin nan fa ya bani mamaki. Amma ka bincika Nawara ta tabbatar maka da ɗanta ne? Shin yana ma raye? Yana raye, wani ne ya kaɗe shi da mota. Kuma na yi alkawarin duk wanda ya taɓa min yaro, ko da kuwa Nawara ce, ba zan ƙyale shi ba. Siraj ya karkato ya kalle shi. Amma idan ƙaddara ce fa? Ban san ƙaddara akan ɗana ba. Da a ce mai motar ni ya kaɗe, to da zan ɗauka. Amma ɗana? A'a. Idan na rasa shi fa, ka san halin da Nawara za ta shiga? Ko ka san halin da ni zan shiga? Ko wane ne ma ya yi wannan abun, ba zan taɓa yafe mishi ba, kuma ba zan ƙyale shi ba. Wani gumi ne ya sauko wa Siraj. Jibril kuma ya miƙe tsaye yana jin zafin da ƙirjinsa yake masa, ya nufi bedroom ɗinsa. Saurin miƙewa Siraj ya rufa masa baya. Yanzu ta ya za ka karɓi ɗanka to a hannun Nawara? Shi ne abin da nake tunani. Zan yi duk yadda take so wajen ganin ta bani ɗana. Ni abin da nake tunani, me zai hana ka fara soyayya ƙarya da Zinatu? Saboda ka samu kan Nawara kuma ka gane idan har yanzu akwai soyayyarka a cikin zuciyarta. Jibril ya kalle shi. Wani lokacin kana yin abu kamar baka san waye ni ba, Siraj. Ni fa kaifi ɗaya ne. Idan e e, idan kuma a'a a'a. Baka fahimce ni ba, Jibril. Ai soyayya ƙarya na ce, kuma da sanin Zinatu za ka yi. Ba zan yi ba. Ka tafi kawai, zan sama wa kaina mafita. Cikin sanyin jiki Siraj ya juya zai fita, sai kuma ya juyo ya kalli Jibril ya ce, A kawo koken ɗin ne? A'a, ka bani na ji da abin da yake damuna. Ya faɗa yana ɗaga masa hannu. Sai Siraj ya juya a kunyace ya fice. Bathroom Jibril ya shiga ya sakarwa kansa ruwa sosai, sannan ya yi wanka gaba ɗaya tare da alwala ya fito. Ya saka jallabiya ya rama sallar la'asar, ya yi magariba. Yana saman kafet ɗin har aka kira Isha. Bayan ya yi ya taso ya dawo falo, ya shiga kicin ya haɗa wa kansa ruwan ti. Sai kuma ya dawo falo ya zauna, hoton Nur kawai yake gani a idanuwansa. Wayarsa ya ji tana ringin. Sai a lokacin ya kula da inda wayar take, gefen ƙofa inda ya faɗi ɗazu. Zuwa ya ɗauka sai ya ga namba Abba. Gaisawa suka fara yi, sai Abban kuma ya rufe shi da faɗa. An faɗa min baka aikin komai sai shan koken. Ka mai da kanka wani kalar mutum. Idan ba za ka iya aikin nan ba, zan karɓe ragamar kamfani na na miƙa a hannun Siraj, tunda shi ya fi ka kula. Wa ya faɗa maka ina shan koken, Abba? Kai ka faɗa min. Kai kullum abinka gaba yake ba baya ba? Ka yi haƙuri Abba, zan canza. Da ya fi maka. Daga haka Abba ya kashe wayar. A ranar Jibril bai yi bacci ba, ya tashi cikin dare yana ta nafila, abin da bai taɓa yi ba tsawon rayuwarsa. Kuka ya sosai ya kai ma Allah buƙatarsa. Shiriya ce cikin abin da ya fi roƙa, sai kuma Nawara. Da asuba ma bayan ya yi sallah asuba ya ɗora da istighfari, yana mai ƙasƙantar da kansa, yana neman Allah ya yafe masa. Washe gari ya kira wani abokinsa ya haɗa shi da mai tatu, ya zo har gida ya wanke masa tatus ɗin da yake wuyansa da kuma na sunan Nawara wanda yake hannunsa. Bayan mutumin ya fita ya shiga kicin ya soya wa kanshi kwai, duk kuwa da cewar yana da kuku mai masa girki amma bai buƙaci ya masa ba. Ya haɗa ma kansa ti, sannan ya zauna a dining ɗin da yake kicin ɗin yana ci. Sai ga Siraj ya shigo, shi ma bayan sun gaisa ya zuba ma kanshi yana ci. Da suka gama ya buɗe wa Jibril koken. Sai da Jibril ya yi kamar ba zai sha ba, sai kuma shaiɗan ya zuga shi. Ya ɗauka ya shaƙa sosai, sannan ya miƙe tsaye yana faɗin. Ba zan je ofis ba. Ka yi duk abin da ya dace. Nawara ma ba za ta je ba, saboda ɗanmu ba shi da lafiya. Bai jira abin da Siraj zai ce ba ya fito daga kicin ɗin ya nufi bedroom ɗinsa. Saman gado ya kwanta ya riƙa bacci kamar wanda ya mutu. Bai farka ba sai da aka yi sallah azahar. A daren ranar ma Jibril ya sake raya shi da nafila, yana ta roƙon Allah ya karkato masa da hankalin Nawara, kuma ya shiga tsakaninta da duk wani mai son ta bayan shi.
Abu ɗaya ne yake ci masa tuwo a ƙwarya a yanzu, kuma ba komai ba ne face rashin iya karatun Alƙur'ani. Haka zai ɗauko Ƙur'anin ya riƙe, amma baya iya karanta komai. Bai iya haɗa baƙi ba balle har ya tada aya. Kuma yanzu ne yake da buƙatar ya san addinin shi fiye da koyaushe. Yana son ya san abin da Allah ya hana da kuma wanda ya ce a yi. Yana sa ran idan har ya shiryu ya zama na ƙwarai, to Nawara za ta so shi. A duk lokacin da ya tuna da ɗansa a asibiti sai ya ji kamar zai mutu, saboda yana son ya je ya gansa, amma ya san Nawara ba za ta bari ba. Haka ya jera kwana 3 bai saka Nur a idonsa ba. Duk lokacin da tunaninsa ya taso masa sai ya ɗauki koken ɗin ya sha, sannan ya samu sassauci. Misalin ƙarfe 2 na dare yana zaune a saman kafet yana istighfari, sai ga Abba ya kira shi. Da fari ya ji tsoro don ya san Abba bai saba kiran shi a irin wannan lokacin ba. Sai kuma ya ɗaga bayan wani tunani da ya zo masa na cewar watakila Abban faɗa zai masa don bai je aiki kwana 2 ba. Hello? Jibril, kana lafiya? Lafiya ƙalau Abba. Ka tabbata? Lafiya ta ƙalau. To Allah ya tsare ka. Kawai na yi wani mafarki ne mara kyau, ina fatan babu komai ko? Babu komai Abba, sai dai damuwa. Nawara ta ƙi fahimta ta Abba, kuma akwai ɗa tsakaninmu. Ni ma na samu wannan labarin lokacin da na je na bawa iyalanta da ita kanta haƙuri akan abin da kai musu. Sai dai ban samu ganin yaron ba. Abba, da gaske? Yaushe ka zo? An kwana 2, kawai dai ban faɗa maka ba ne. Abba ya labarta masa komai daga zuwansa da kuma abubuwan da suka faru. Jibril ya ji daɗi, hakan ya tabbatar masa da mahaifinsa yana son sa kuma yana tare da shi. Abba, ka taimaka min, ka min izinin zuwa gidan su Nawara don Allah. Ka yi alkawarin ba za ka yi wani abu mara kyau ba. Ta yaya mai neman hanyar gyara zai yi wani abu mara kyau? Wallahi Abba, ina son Nawara sosai kamar zan haukace. Amma da muka zaɓa maka ita cewa kai baka son ta. Yayi shiru bai ce komai ba, sai Abban ya ƙara da, kuma sai dai ka yi haukan don ka san babu aure a tsakaninku, ko ka manta saki 3 kai mata. Idanuwansa suka cika da ƙwalla. Yanzu Abba, babu wani gyara da za a yi? Babu wata mafita? Babu, zan kwanta sai da safe. Abba ya kashe wayarsa sai Jibril ya fara surutai. Dole akwai mafita wallahi. Dole mu samu mafita. No, no, no. Wannan tunanin ne ya hana shi yin bacci har garin Allah ya waye. Tunda asuba ya shirya ya fita, kai tsaye asibitin ya nufa. Ya taki sa'a yau Nawara ce ta kwana a asibitin. Ko da ya tura ƙofar ɗakin zuciyarsa na ta bugawa don tunaninsa zai sami inna ne ko kuma ya tarar da Nawara a farke. Amma sai ya tarar tana kwance a bayan Nur a saman gadon asibitin suna ta baccin su tare. Ƙarasawa ya kusa da su, fuskarsa ɗauke da murmushi yana kallon iyalin nasa. Wayarsa ya sa ya ɗauki hotonsu, sannan ya cire jaket ɗin da ke jikinsa ya lullaɓa musu, ya zauna a saman kujerar da ke fesin ɗinsu yana ta kallon su cike da shauƙi. Na ɓata komai, da yanzu muna nan tare da iyalina. Kaɗan kaɗan yake maganar, amma hakan bai hana Nur farkawa daga guntun baccinsa ba. Sosai da sosai yake kallon Jibril, ganin wani babban mutum mai kama da shi. Sai kuma ya yunƙura ya tashi zaune, zai yi magana Jibril ya ɗora masa hannu a saman bakinsa ya masa alamar da ya yi shiru. Shhh. Sai ya miƙa masa hannu alamar ya zo. Ba musu Nur ya miƙa masa nasa hannayen, ya ɗauke shi ya zaunar da shi a saman jikinsa, sannan ya rungume shi ya lumshe ido. Hawayen farin ciki da baƙin ciki suka cika masa ido lokaci ɗaya. Waye kai? Kai likita ne? Nur ya tambaya da muryarsa ‘yar ƙarama. Sai Jibril ya girgiza masa kai ba tare da ya buɗe idonsa ba. Shi kuma sai ya sake tambayarsa cike da mamaki yana ta kallon fuskarsa. Kai ne wanda inna ta ce min za ka zo ka ganni? Kai ne uncle ɗin? Ya gyaɗa masa kai har a lokacin bai buɗe idonsa ba. Don baya son Nur ya ga hawayensa. Nawara kuwa bacci take yi, bata ma san ana yi ba. Nawara. Ƙarar buɗe ƙofar da aka yi ne ya tashe ni daga dogon baccin da nake. Sai turaren da na fi tsana a duniya ya mun marhaban. Sannan na kula da jaket ɗin da aka lullaba min a saman jikina. Inna na gani zaune tana jan carbi, ba Nur a kusa da ni kamar yadda muka kwanta. Saurin zabura ne. Ina Nur? Yana gurin babansa. Ɗauke shi yayi? Me yasa kika bari ya shigo? Ke ya kamata na tambaya, dan ni ma a nan na shigo na same shi. Na sauka saman gadon hankali na a tashe, sai inna ta riƙe hannuna. Ba gudu zai yi da shi ba, sun fita waje ne su sha iska. Ina tunanin ya canza Nawara. A nan ya durƙusa yana ta bani haƙuri. Wannan abincin karyawar da kika gani daga kamfani yasa aka kawo. Wallahi zai iya gudan min da ɗa, don mugu ne. Na fita daga ɗakin hankali na a tashe. Ina fitowa harabar asibitin sai na hango Nur a saman motarsa a zaune, shi kuma yana jikin motar ya rungume Nur. Ƙarasawa ne ina masa faɗa. Waye baka izinin ka fito min da ɗa? Sai ya ɗago ya kalle ni, sannan ya sauko da Nur wanda jikinsa ko riga babu. Ki yi haƙuri, na fita da shi ne ya sha iska.
Ɗaukan Nur ne na koma da shi ciki, shi kuma sai zuba min tambaya yake akan wannan ankul ɗin nasa da inna take ta faɗa masa zai zo duba shi. A ranar duk wanda ya kawo mana ziyarar dubiya ya tarar da Jibril a asibitin saboda a nan ya ne. Duk wani tafiyar numfashin Nur yana kula da shi, haka ma hannun nasa mai karaya. Na yi mamaki sosai ganin Zinatu ta zo duba Nur, ko da yake ba abun mamaki ba ne duba da Jibril yana asibitin. Yau kan Bilal da ke zuwa kullum duba Nur ya tarar da Jibril, wanda hakan bai min daɗi ba. Domin ya kasa sakewa, gashi dama kwana biyu na kasa gane kansa. Gaskiya ban ji daɗin yadda Bilal ya ga Jibril a asibitin ba, don haka da zai tafi na raka shi har ɗin asibitin sannan na dawo. A lokacin Jibril ne kawai a ɗakin, sai kuma Nur suna riƙe da hannun juna. Dama inna waje take komawa ta zauna, ba ta iya zama a cikin ɗakin matuƙar Jibril na ciki. Kamar jira yake na shigo, sai ya miƙe tsaye yana nuna ni da yatsa, fuskarsa a kumbure saboda ɓacin rai ya ce, "Kar Bilal ya sake zuwa duba min yaro, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe." Kallonsa nake sai ma na rasa abin da zan ce masa. Dama na san za a rina saboda ya tsargu da yadda na nuna Bilal kulawa kuma nake ta masa kalamai masu daɗi a gaban idonsa. Sai dai me? Ai bai isa ya hana Bilal zuwa gurin Nur ba. Ko kuma dan na bashi damar ya wune da shi, shi ya bashi damar da zai faɗa min wannan maganar. Ba na so na yi wata magana a gaban Nur saboda kar ya fahimci wani abu. Wannan yasa na gimtse magana da ke bakina har sai na bari ya fita waje sai na bisa na faɗa masa. Turo ƙofar da aka yi aka shigo ne yasa dukkanmu muka kalli ƙofar. Mustapha ne ya shigo cikin manyan tufafi tare da manyan ledoji, Jidda na gefensa. Mustapha ya yi farin cikin tarar da Jibril a ɗakin, ko ba komai ya san Jibril ba zai ji daɗi ba. A farkon shigowarsa ya shigo da fargaba da kuma tunanin irin kallon wulaƙancin da Nawara za ta masa. Amma ganin Jibril sai ya sa shi sakewa kamar dama can sun saba da Nawara. Murmushin fuskarsa ya faɗaɗa ya kunno kai cikin ɗakin tare da Jidda yana kallon Nawara. Pretty, ashe bebinmu ba shi da lafiya. Wallahi ban sani ba sai jiya. Ya jikin nasa? Sai da Nawara ta haɗiye yawu sannan ta amsa masa fuskar ta babu yabo babu fallasa. Da sauƙi, kana ta watsa wa Jidda harara. Kamar bai san an halicci mutum a gurin ba, haka ya bi ta kusa da Jibril ya ƙarasa kusa da Nur, ya dire ledojin da ke hannunsa. Cute boy, waye ya kaɗe min kai? Nur ya daɗe yana kallonsa kamin ya amsa masa bakinsa na nauyi. Ni ma ban sani ba. I'm sorry there. Ya faɗa yana zama kusa da shi tare da duba hannun nasa, sai kuma ya juyo ya kalli Nawara. Pretty, amma dai da sauƙi sosai ko? Nawara kamar ba za ta amsa ba, sai dai ganin Jibril ya sa ta ƙaraso gurin tana faɗin. Eh, a hannu kawai ya kare. Wallahi ban sani ba, sai ɗazu Jidda take faɗa min. Nawara ta kalli Jidda, sai Jidda ta ɗan zaro ido tana ɗaga kafaɗarta. Ya matsa ne sai ya ganki, kin san yadda yake damuwa. Sorry, na zo ban faɗa miki ba. A'a ba komai. Cewar Nawara. Jibril ya rintse ido ya sauke ajiyar zuciyar da ta mamaye masa ƙirji. Sannan ya juyo cikin ɓacin rai ya ce, Ya kamata ku tafi yanzu. Amma kai yaron nan ba na gargaɗe ka ba akan kar ka ƙara shiga sabgar Nawara, ko ban faɗa maka ba? Daga Nawara har Mustapha da Jidda kallonsa kawai suke. Waye wannan? Dama ka san shi ne? Jidda ta tambaya tana kallon Mustapha. Sai Jibril ya cikinta kamar zai dake ta. Ke, babu ruwanki a ciki. Matsawa baya Jidda ta ganin yadda ya harzuka. Sai Mustapha ya taso daga inda yake zaune kusa da Nur, yana murmushi ya ƙaraso dab da Jibril. Ya soma gyara masa kwalar rigarsa yana cewa, Kwantar da hankalinka man, mace ce fa ba namiji ba. Ka san namijin da ya amsa sunansa baya taɓa dukan mace. Ko da yake kai ragon namiji ne, shi yasa kake duka kuma kake cin zarafin yarinyar nan marainiya. Anya baka da hannu a cikin kashe mahaifinta kuwa? Saboda na ga ka tsawwala wa rayuwarsu da yawa. Ka siye gidansu. Oops, sorry, na manta, ashe fa tsohuwar. Ya ƙarashe magana tashi yana murmushi. Jibril ya ɗaga hannu cike da hasala zai naushe shi, sai Mustapha ya riƙe masa hannu, cikin zafin nama ya kai masa naushi a baki, har sai da Jibril ya yi baya-baya yana riƙe bakinsa. One one, Mustapha ya faɗa yana murmushin ƙeta. Sai Nawara ta daka musu tsawa. Wai me haka ne? Ya za ku riƙa yin abu kamar wasu ƙananan yara? Murmushi Jibril ya yana kallon Nur wanda duk tsoro ya gama mamaye shi ya ce, Wasa ne fa kawai, kar ki ɗaga hankalinki. Amma ki faɗa masa kar ya sake zuwa kusa da yarona. Ba dan kai na zo nan ba, dan Nawara na zo. Kuma duk abin da ya shafi Nawara dole ya shafe ni. Jibril bai ƙara ce masa komai ba domin ya san duk wani furuci da zai fito daga bakinsa to ba mai daɗi ba ne. Kuma baya son ya yi abin da bai kamata a gaban ɗansa ba. Sai kawai ya ƙarasa kusa da Nur, ya zauna yana shafa shi tare da fiddo wayarsa ya kunna masa gem. Mu za mu koma, dama na zo ne kawai ganin Nur. Allah ya tsare gaba. Amin, cewar Nawara.
Sai Jidda ma ta ɗaga mata hannu. Za mu yi waya. Oke, na gode. Suna fita Mustapha ya fara tambayar Jidda labarin Jibril. Sai dai bata faɗa masa komai ba saboda tana tunanin wannan sirrinsu ne ita da Nawara. Amma tana mamakin yadda aka yi Nawara ta haƙura har ta bari ya zo ganin Nur. Kai jama'a, wai da wanne Jibrin zai ji ne? Gaskiya ana gasa mishi aya a hannu. Anya idan aka ci gaba da haka ba zai ɗauke ɗan shi daga asibitin ya hana kowa ganin shi ba har Nawaran ma kuwa? Koya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.